Ya ce, malam, mijina ne baya min kwalliya shekara 5 da aurenmu, amma tun ɗinkin aurenmu bai sake yin wani kaya ba, kayan shi duk sun matse shi, kuma yana samu gwargwadon hali. Sannan wannan ya sa malam idan na ga wasu maza sun yi kwalliya haka sai abin ya burge ni. Malam, ya zan yi da irin wannan?
To, ita mace a kullum tana da hikimomi da Allah ya bata wanda take bi domin ta cimma masu manufofinta.
Na'am.
Mace kuma tsafta ne aikinta, da gyara mutum da gyara wuri.
Na'am.
Yadda za ta gyara ɗakinta, ta gyara falonta, ta gyara tsakar gidanta, haka ya kamata ta gyara mijinta.
Na'am. Na'am.
In tana da wayo, ita ta san hanyar da za ta bi. Hatta idan mace ko da yana kwalliyan ma, idan ya sa kayan da ba su dace ba, to ita ce za ta kalle shi ta ce a'a, wannan hular da kasa ba su dace da wannan ba, ta ɗauko mishi wata hular ta sa mishi.
Na'am.
Wannan ɓangaren kenan. Abu na biyu, ita za ta sa shi ya ɗinki ɗin. In kuma ba zai yi ba, idan tana yi yadda shi yake mata ɗinkin, ai tun da dai ita tana son kwalliyan kuma yana so mata kayayyakin, to daga cikin kayayyakin da yake so mata, ita ma ya ta duba wani lokaci sai ta so wani kaya, sai ta sa a ɗinka mishi, sai ta bashi. Ba na mantawa a cikin shirin da muka yi a baya, tun kuna Sudan, akwai kisa da taɓa bayarwa na irin wannan da ya faru da wannan mace.
Na'am.
Mijinta kullun shet yake saka, kullun shet, kullun shet. In ya tsuguya, in ya sunkuya, duwawun shi a waje.
Subhanallah.
So ranar nan dai ta ɗinka mishi babban riga da hula da komai, to ta saka shi ya saka. To bai taɓa saka ba. So in ya fito ƙofar gida ya leƙo sai ya koma, ya kasa fita. So saboda haka ta ce mishi mu je mu gani akwai mutane ko ba mutane. Suka je suka leƙa, ta hankiɗo shi ta sa sakata ta kulle ƙofa. Saboda haka ya fito dole. Abin da nake so in ce shine, wannan baiwar Allah, sai ki duba ki ga wannan hanya za ki bi don ki gyara mijinki don ya dinga yin ado. Ki ado, ki ce mishi to gashi ni na yi, kai ma ka ɗauko sababbin kayanka, babu to ka ɗinka tunda kana samu, tunda gashi ta ce yana samu. Ko kuma ta samu kuɗin ta sa a ɗinka mishi, ta kawo ta ce gashi wannan ta bashi, to ta sa shi akan hanya kenan. Ko da yaushe su mata suna tarbiyyar mutum ne. Nakan faɗa da so da dama, na ce idan mahaifiyar mutum ta rene shi har ya kai ga balaga, to abin da take cewa shine to ni na kai iyakan abin da zan iya yi, saboda haka yanzu ke an zaɓa mishi.
Ya salam.
Sa ma da uwa ce take zaɓa wa ɗanta matar da zai aura. So ta san matar take aihuwa, ta san tarbiyyar su, ta san gidansu, ta san ladabin su, ta san biyayyar su. Ya ce na kamu ake yi, ya ce na kama wa ɗana wance. So idan aka kai wannan, ita ce to ga wannan amana na danƙa miki, renon da na yi ɗin nan ke kuma ki ɗora a kai.
Ɗora daga na'am.
So ba kamar yadda ake cewa ita mata ce aka bata, aka an kawo ta wajen mijin shi ya rene ta ba. A ita ce za ta kwantar mishi da hankali, ta sa mishi nutsuwa, sannan kuma ta gyara shi, ta setin shi akan abin da ya kamata.
Na'am.
In tana so ya dinga dawowa da wuri, to dole ta san kalmomin da za ta dinga mishi, kar ya dawo da wahala da bakin ciki ta sake kuma mishi, shi ke sai tsaya a shago, sai tsaya a wajen mai shayi, sai tsaya a dandali, sai ya ga dare ya yi ta yi bacci sannan ya sallabo ya shigo cikin gida.
Na'am. Subhanallah. Shayi subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Saboda ba in ya zauna kullum ɓacin rai ne. So dole yanda kuke hira lokacin da yake neman ki, to haka za ki mishi, domin lokacin da ke neman ki in ya shigo wannan shigan za ki gaya mishi wannan shigan bai yi ba. So shi ma yanzu yake gaya mishi wannan shigan da kake kayan sun matse ka bai kamata ba, gashi gashi. So maganan kuma idan wasu maza sun sa suna birge ta, to irin wannan sai ta ɗauko kayayyakin da ake sayarwa kala-kala sai ta nuna mishi, to kaga irin wannan kayan, irin wannan kayan idan mutum ya sa suna birge, saboda haka ina so ka sa.
Kai makarantar.
Shi kuma namiji ya sani yadda yake so, yadda yake so ya ga matar shi ta yi ado, ta zauna, ya kalle ta, ya ga cewa yes, lalle wannan matar tashi bai kamata ya rabu da ita ba. Haka ita ma matar take so. Ko da kana zaune a gida, ko da ba inda zaka je, sai kai wanka, kai ado, ka ɗauko kayanka ka saka, ita ma ta gani hankalinta ya kwanta, ta san cewa yes, mijinta ya san abin da yake yi.
Ya salam.
So ina ganin wannan duka da namijin da matan sai a ba su shawarwari.
Na'am.
Shine ita tana da kuɗi ta ɗinka mishi, ta so mishi agogo, kamar yadda ni na matan suke yi.
Kyau. A to.
So min agogo, a ɗinka min riga, a saya min hula, a abin nan. To kaga ko da yaushe zaka gani da sababbin kayayyaki.
Masha Allah, tsufanka haka.
Waye wace maka na tsufa? Su a wurin su ai ban tsufa ba ko?
Allahu akbar. Wasu kallon wasu saka tsufa.
A kai ne da yake ɗana ne zaka ga na tsufa, amma su a wurin su ina nan yaro ɗan bana bakwai.
Ya salam, masha.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.